Madamfari bai ga garin zama ba.
Linzamin doki a riƙe yake, jira kawai yake a sake shi ya fara sukuwa.
Barkonon da aka shanya maka ya daɗe da bushewa, yanzu haka yana cikin turminka, daka kawai ya rage.
Damfara sabon salo, damfara sabon salo, damfara
Hai! Lalle Allah ya halitta nan.
Damfara sabon salo, damfara sabon salo, damfara sabon salo. Madamfari bai ga garin zama ba. Dai za ka biya zuciya, ka bi san zuciya, babu kai ba nutsuwa. Madamfari bai ga garin zama ba.
Babu makawa za ki ci gaba da sanya samari da dama tuntuɓe, matuƙar kika ci gaba da shigar abaya, musamman ja.
Damfara sabon salo, damfara sabon salo, rayuwa. Damfara sabon salo, damfara sabon salo, damfara sabon salo.
Abin haramu na komarki.
Hello, wa gashi? A'a, ganin nan ma saura kaɗan in shawo kwanan gidanku. Ok. To gani nan.
Madamfari bai ga garin zama ba. In dai za ka biya zuciya. Damfara sabon salo, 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 damfara sabon salo.
To, ga dai kuɗin nan. Na riga na haɗo miki sun kammala. Na samu na haɗo su da ƙyar. Kin ga kuɗin nan? Ba nawa bane. Abin da nake so da ke, ayi ayi. Idan aka yi business ɗin nan, idan riba na ya zo, mai da musu da kayan su, ni kuma sai in ci gaba da juya nawa ko?
Ba damuwa insha Allah. Dama ina ta ce miki ki kawo kuɗi, ki kawo kuɗi, sai da kuɗi ake neman kuɗi.
Ai ba wai na ce miki ba ne ban san sana'a za a yi da shi ba. Ina ga miki cewa ba ni da wai kuɗin ne na wani ƙashin kai na 500,000 ban da su, kuma ba a yi zubi ba, amma yanzu kin ga kuɗin nan? Meye lokacin an san kuɗin nan ya kusa. Kin ga idan har suka zo an san kuɗin nan ba su samu ba, ba inda ba za su iya kai ni ba, tsaf za su kai ni gidan horon mutane. Kin ga kuma ayi.
Yanzu ina fita gurin masu POS zan je in tura mai kuɗin shi, kwana 5 yayi yawa zai tura mana da manjan mu, kin ga sai cin riba.
To kin gani ko ai ban ma dan ba, saboda an yi na farko na ji daɗin shi, kuma wannan a kwana 10 ya rage su an sa kuɗin nan biyar ko an da ka an riga an gama kwashewa. To kin ga kuma abin da nake so da ke ayi abin nan. Kuɗin nan ba nawa ba ne, masu kuɗin nan ba irin abin da ba za su yi ba, za su kai gidan gyaran hali ba akan kuɗin nan.
A damuwa.
To ga leda nan, saka kuɗin a ciki.
Fara sabon salo, don fara sabon salo, don fara sabon salo, don fara sabon salo. Ah, ah, ah.
Malam, da Allah nan gaba za ka ɗan sauke ni, ina da 50. Baiwa Allah, sannu ko? Baiwa Allah, bismillah. Wallahi ki ɗan sha. Wallahi. Subhanallah.
Don fara sabon salo.
Sannu. Ba damuwa. Sannu. Ba damuwa. Ki ɗan goge. Ba damuwa. Sannu ko? Yi haƙuri da Allah. Ina fi da an ka ɗan je gaba zan sauka.
Don fara sabon salo, don fara sabon salo, don fara sabon salo, don fara sabon salo. Ah, ah. Madamfari bai ga garin zama ba. In dai za ka biya zuciya, ka bi san zuciya babu kai ba nutsuwa.
Na ɗauka zoben zai wuyan kamu. Ashe jinjiri ne, gudunsa ma kasawa ta yi. Kwata-kwata bai yi wahalan kamu ba.
Zuciya za ta kai ka ta ka gane. Rayuwa ba ta da
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajjaju.
Na'am, ya gajiya gida?
Sana alhamdulillah.
Ya aikin?
Lafiya ƙalau wallahi. Ɗinkin ki ba?
Eh.
Bari in ɗauko miki. Ai da ɗinkin na an kammala gaba ɗaya.
Nawa ne kuɗin?
Kuɗin ne?
Eh.
Ai.
Da gani babu tambaya, komai yana yin daidai da ke. Baƙar shiga tana ɗaukar jikinki ta ƙara maki haske sosai. Ita kuwa ja ƙara maki kwarjini take yi, shi kuma purple ƙawata maki ado yake yi.
Eh, nawa ne kuɗin?
Wannan ai ta biya, wannan bayar Allah.
Ta biya.
Eh.
Kar ki damu, ni na biya miki.
Damfara sabon salo, Madamfari bai ga garin zama ba.
Ni masoyiyar ki ce. Ina yawan bibiyar ki a social media, ina kallon shirye-shiryen ki.
Allah sarki. In ce dai ko ke ce ke turo min da saƙuna sako da suke shigowa wayana?
Kai, amma dai gaskiya kowane ne wanda bai turo miki sako. Ya fi ni sa'a tunda har ya samu lambar ki da zai riƙa turo miki saƙon.
Hakan na nufin cewa ba ke bace kenan ke turo min da saƙon nan ba?
Ba ni bace gaskiya.
Damfara sabon salo, damfara sabon salo, damfara sabon salo, damfara sabon salo. Ah.
Hello? Ya ga ciki ne. Ina fata dai baki sake da kumar na baki ba, tare da yin amfani da hannu wajen kama kifin nan. Idan kika yi haka, sulɓe miki zan yi.
Ban yi sakaci ba, ban kuma yi gaggawa akan babban kifin shi kaɗai ba, har sai da na tabbatar ya kai ni rafin da suka fi taruwa, inda ya fi dacewa da mu baza komarmu wajen kama su da yawa.
Ban fahimce ki ba.
Ina nufin wannan karan naman farautan ba iya na gada ba ne, har da babbar giwa a ciki. Lissafi ne mai yawa a kai, amma akwai fita a ciki idan aka yi haƙuri.
Lafiya daga ina?
Alhaji, kana son in bi ka ko in baka cikin tashin hankalin da zaka shiga nan da awanni 3?
Damfara sabon
Awa 3 kacal.
Tashin hankali kuma? Ina jinki.
Alhaji Bashir mai fata kenan. Kana kokwanto akan maganar da na maka ne? Idan dai har baka tafi da ni ba, za su cin maka kuma za su kashe ka kuma su kwashe dukiyar da kake tare da shi. So
Kai, ina?
Alhaji kenan. Na san kana kokonto a kaina ne ko?
Dole in shiga zargi, in shiga tashin hankali, domin ni yanzu ba wanda nake zargi da yake ƙoƙarin salwantar min da rayuwa da ya wuce ki.
Alhaji kenan. Idan kana kokonto a kaina ne, ka sauke ni. Amma ina son ka sani, da ba dan ina tare da kai a motar nan ba, da tun daga inda ka ɗauko ni, da an riga an salwantar da rayuwarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan wani irin masifa ne wai?
Ok Tom, insha Allah zuwa gobe zan tura miki da kayan. Sannan yanzu ki buɗe WhatsApp ɗinki, zan tura miki da yadda ake sarrafa lemun kwakwa mai citta. Ba komai, ni ma na gode. Kai wani abu ne baby da ya shigo cikin rayuwata. Amma daga jiya zuwa yau sai na kamar mun saba mun samu shekaru.
Ai ta ƙauna ba makaranta ba ce. Ba ta dubi da tsohon ɗalibi ko kuma sabon zuwa. Kawai kulawa take buƙata.
Na ga alaman hakan ai. Ka mayar da soyayyarka aikina na kullum ko?
Ko ɗaya, san ban da ra'ayin yin haka. Kawai idan ban ji muryarki ba ne a wani lokaci, sai na ji kamar na manta wani abu mai matuƙar muhimmanci a rayuwata. Da wannan na fi so ki fahimce ni.
Wai ma in tambaye ka mana.
Ina ji.
Ya aka lokaci ɗaya ka ƙara coins ɗina da riɓi wajen 10?
Kawai sai dai na ga 200,000 ya shigo cikin account.
Kuma duka coins uku fa kawai aka ɗauka.
Wannan yana da alaƙa da aikina ne. Na cibiyar Pi da nake yi ta duniya gabaki ɗaya.
Aiki da cibiyar coins kuma.
Madamfari bai ga garin zama ba.
Mutumina.
Ya haka ne.
Wallahi na ya saba gwaskan ne, wallahi suna taro, suna meeting.
To yanzu ya za a yi kenan?
Yanzu ka san me zai faru, mutumina? Mutumin nan ya amince ni kuma ya ni. Ka ban mashin ɗin je in test in tabbatar lafiya lauki da ka ba, sai mu zo mu gama a ba kuɗin.
Ba matsala.
Ok, na ma jiki ne kenan.
Eh.
Ok, to shikenan.
Ok.
Kar ka damu fa.
Ba damuwa. Gashi har ƙarfe 6. To ni yanzu ina zan sa kaina? Ya zan yi? Ina ta jiran gayan nan har yanzu bai dawo ba. To ko gayan nan ya ware min da mashin ne? Ca. Kai? To ai wannan ya gama da ni ma dole.
Wai ke har wani tsawon lokaci ne za mu ci gaba da zama a nan saboda Allah? Ya kamata a ce kin tabbatar min da abin da ya kawo mu muke jira a nan wurin, amma ba ki zo ki aje ni ba, ga gidana ina kallo amma ya gagare ni. Wannan wani irin masifa ne wai?
Zuciya za ta kai ka tabarka da kyau ka gane. Haya, rayuwa ba ta da tabbas a duniya, lokaci kaɗan ne. Don fara sabon salo, don fara sabon salo, don fara sabon salo, don fara sabon salo. Ah, ah, ah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Wai menene ke shirin faruwa da ni ne wai? Ya kike nema ki tarotsa min tunani? Dan Allah me yake faruwa?
Kokwanton da kake yi a kaina yanzu zai ƙare. Yanzu za ka tabbatar da irin hatsarin da rayuwanka take ciki. Kai dai kawai ka ci gaba da kallon mutanen can.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu kokwantonka ta ƙare ko? Ka ga irin hatsarin da rayuwanka take ciki?
Yo Allah. Yo Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, ƙofar ta ki buɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kawo ni nan? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me kawo ni nan wurin? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To kai, kuɗin mutane, wallahi kuɗin mutane, kuɗin mutane. Inna lillahi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha, ta cuce ni wallahi. Ta cutar da ni. Inna lillahi, ba takarda, ba komai. Na shiga uku. Shikenan, ta cuce ni. Ta cuce ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta cuce ni wallahi. Ta tashe ni. Wallahi ta tashe ni. Shikenan. Ta tashe ni wallahi. Wallahi jama'a, kuɗin mutane. Kuɗin mutane. Wallahi ta cuce ni. Ta cuce ni. Ba kuɗi ba takardu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah, har lokaci ya ban fara TikTok ɗin nan ba. Lokaci ya yi ban fara TikTok ɗin nan ba. Assalamu alaikum, ‘yan uwana mata. Yau za mu yi bayani ne akan ƙamshi. Ƙamshi abin so ne. Kowane ɗa namiji yana buƙatan ƙamshi. Don haka bai kamata a ce muna zama ba ƙamshi ba. Wannan maye yanzu ma ya ƙara kira na.
Ina cikin matsala wallahi Alhaji Bukar. Ina cikin masifa, ina cikin tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai gida da kansa, baka jiran jira. Allah ya ƙara maka dubun nasara. Na tsammaci kiranka tun daren jiya. Yanzu ɗin ma na san ba sha'afa kai ba. Na kwashe shanya, ban bar ko da gyale da ruwa zai ɓata ba. Gaskiya a nan na samu matsala, mai gida. Na bar ragon ban karya ƙafafuwansa ba. Ya salam. To menene abin yi yanzu?
Alhaji, na ce maka ni fa wallahi ba ma tawa dukiyar nake ji ba, ta mutane nake ji. Wallahi muguwar yarinya ce, ta tafi da kuɗin gabaki ɗaya. Wallahi Alhaji, ni na tabbatar yanzu sai na je gidan yari. Babu abin da zai hana ni tafiya gidan yari, Alhaji. Ɗan sanda kuma?
To fito mana, fito daga mota.
To yallaɓai, na gani da ke sauri.
Sauri? Muna so ka buɗe mana wannan butin da.
Haba ofisa. Duba ka gani, duba.
Kulle kulle.
Yanzu ofisa, saboda Allah, kamar ni yanzu in ka kalle ni, ai ka san ban yi kala da mutanen banza da zan ɗauko wani abu haka ce in buɗe but ba, saboda Allah.
Alhaji, you are stupid. Police officer ne fa yake tambayar ka. Shine kake mai okay, kana son ka nuna masa aikinsa ne? Officer, ya baka particulars.
Shiga ka bani particulars.
Me zafi haka?
Kai malam, shiga ka ba mu takardar mota ko?
Ne takardun moto ne, ai ga su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya wani baya shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me faru ta baya shiga? Na ban ga ta zama ba. Dole ne in je gidanta in ji me yake faruwa.
Wallahi na san na fito da takardun nan, amma kaga ban gansu ba. Wallahi kila na baro su gida ne.
Alhaji, dama muna da bayanan sirri, jiya da dare an ɗauke wannan motar.
Wannan motar?
Kwarai da gaske.
Mota ta ce fa.
To idan motar ka ce wannan, yanzu ina so ka shiga ka ɗauko mun takardun motar nan ka bani. Ka bani takardun motar.
Ai na duba ba su a cikin motar nan labai. Wannan mota ta ce.
To kaga ta tabbata cewar wannan motar ta sata ce. Kaga yanzu ta tabbata cewa duk maganar da kake yi baka da gaskiya.
Wallahi ba haka ba ne yallaɓai, na so ku tsaya ku fahimce ni. Wallahi maganar da nake faɗa mu gaskiya nake.
Allah bai bani baki, ɓarawon banza, ɓarawon wofi.
Salamu alaikum. Sannu ku yan samari. Don Allah, wannan matan mai can gidan nake nema.
Wani gida kenan?
Wancan gidan.
To, dama akwai mutane a wancan gidan. Shi ne ni ma dai ban sani ba. Wancan gidan ya kai shekara ba mutane a cikin shi.
Kun ga wancan gidan, wancan gidan na ɗan kan tudun.
Eh, shi ɗin. An daɗe ba mutane, an kai shekara ba mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, 500,000 na mutane.
Wannan lafiya kuwa?
Damfara sabon salo, damfara sabon salo, damfara sabon salo, damfara sabon salo. Ah.
Shiga cikin motar, shiga motar, shiga motar. Yanzu ya kamata yanzu nan za mu tafi da motar nan, saboda aka shiga motar nan yanzu nan. Ka shiga Alhaji, mu tafi.
Mu je.
Hello? Eh, Hajjaju.
Hello, ya ake ciki ne?
Ke san bera da kusu sata kawai sun ka iya, amma ba sai tsallake tarko ba. Komi kankanta ta yi.
Ya yi kyau. Yanzu ina kusun yake?
Eh, kusun ba? Muna tare da shi.
Ba shi wayan.
Gashi, an shi nan.
Kai ka ɗauka shi kenan? To yanzu haka wayanda kake tare da su ba 'yan sanda ba ne, mutane na ne. Kuma motar nan suka zo ɗauka. Dan yanzu haka takardunta suna hannuna. So ya rage naka, ka san yadda za ka yi su sauke ka a hanya ka wuce. Dan idan suka zo da kai nan, zan sa a datse maka numfashinka.
Ba mu nan. Ɓarawon banza. Give me my phone.
Madamfari bai ga garin zama ba don fara sabon salo. Madamfari bai ga garin zama ba.
Gaskiya shirin ki na da yawa. Ke kike samu na a tsallake kuma ke kika tsara ta. Amma ni kaina tsarin cikin makaranta ya fi ƙarfi na bugun kaina yake.
Hotonsa da jawaban shi suna ciki, shi ɗin tsohon mijina ne. Za mu kashe mu raba.
Mun haɗu na ansa, da alamun komai zai tafi daidai. Ogan ɓoye, za a goge sahunta ne?
Wayyo Allah na.
Gaskiya shirin nan ya tsaru yadda aka tsara, sai dai kamar kin shuka idan makwarwa. Ma'ana kin kashe maciji ba ki sare mai kansa ba.
Na san me ya zo tunaninka, ka ce haka. Matan da ta kawo harƙalla. Kai ma ka san ba na barin baya da ƙura, don haka baya cikin tsarin ogan ɓoye. Harƙallan kawai ta kawo, tana juya baya Na goge sahunta.
Mai kuɗi yana fargaba, talaka yana fargaba, shugaba yana fargaba, 'yan gari suna fargaba. Babu kwanciyar hankali, babu nutsuwa, babu nutsuwa a zuciya.
Ai ba shirin yara na yi mata ba.
Amma me yasa aka santar rayuwarta?
Haka tsarin ya zo daga ogan ɓoye ne.
Hello, ina zuwa. Zan je wuta da ɗan layi.
Wuce kawai. Kuɗi, mota, kuɗi, mota, kuɗi, mota, kuɗi, mota, kuɗi, mota, kuɗi.
Ƙawata, daga ƙarshe dai kin riga kin gano wannan tauraron naki na ɓoye kenan.
Ke dai bari kawai ƙawata. Duk da ban gan shi ba, kalamansa sun sa zuciyata ta gamsu da ita.
Ki dai ba a hankali, kar ki gaggawa yadda da wanda baki san shi ba fa.
Haka ne ƙawata, duk wani gwaje-gwaje da zan yi na riga ne masa, dan a yanzu haka yau za mu haɗu da shi.
Ok, Allah ya kawo shi lafiya, ki dai ba a hankali.
Amin. Bismillah fa, ga kayan kwaɗayi.
Wallahi na gode ƙawata, cingam ne a baki na.
To shi kenan ƙawata.
Ma princess, wannan kalan naki ya yi kama da na soyayya. Ina fatan cewa zuwa yanzu na goge duk wani kwankwanto da shakku da yake cikin zuciyarki game da ni, my princess. Wannan kalan naki ko ya fi kama da na soyayya. Wai dan Allah har yanzu baki da ni ba ne, my princess?
Ko ɗaya Maiki, in dai a soyayyar ka ne, cike nake da tabbaci 100%. Sai dai kai ɗin ne akwai abubuwan mamaki a tattare da kai.
Menene ya rage na mamaki a game da ni da nake so ki fahimta? Ki sanar da ni kawai kai tsaye, ni kuma yanzu zan fahimta da ki.
Menene halakarka da kasuwancin Pi da babban cibiyar kasuwanci ta duniya?
Ni ne CEO na rashin su da ke Afirka. Dole kasuwanci ta ofis na yake gudana.
Na shaida wa mutane na da yawa maza da mata waɗanda na san suna da sabga ta Pi da Bitcoin kuma sun nuna sha'awarsu da fara aiki da ku, yanzu ya kenan?
Ai wani abu ne mai sauƙi. Inda har sun biyo ta wajenki, ki magana da su kawai. Zuwa jibi kowa ya kawo wayar shi da password ɗin shi na Gmail ɗin shi. Ni kuma zan musu rijista da mu.
Babu kwanciyar hankali, babu nutsuwa, babu nutsuwa a zuciya. Masu damfarar wayoyi, masu damfarar mashina, masu damfarar komai, rayuwa tana da ƙarshe. Damfara sabon salo, damfara sabon salo, damfara sabon salo, damfara sabon salo. Ah, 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 madamfari.
Tuni na saki karnuka na a babban jejin da aka ce zan samu bargiwa. Sai dai kuma kamar zomaye kawai zan iya farautowa.
Sai dai kuma kamar dilar ta yadda da hannun mariƙinta. Da sannu zai kai shi ga babbar giwan ya ci gaba da dako kawai.
Sunan shi Aliyu Ahmad, shugaban ɗan attajiri ne, bai taɓa zama da ƙasa da miliyan 100 a cikin akawun ɗinsa ba. Wannan wajen da Ogan Ɓoye tura maka, nan ne wajen zaman shi ɗaya na unguwa. Bayan nan bai da wajen zuwa Banda join da club da wajajen alfasha. A can kuma bai lokacin kowa sai na matan banza. Ogan ɓoye ya turo ka wajena ne domin ya san cewa ni kaɗai ne zan fassara maka wannan jawaban da ajiye a cikin sabon wayarka. Ƙadangaren da gani a cikin jawaban to shine yaron. Tsagewan bangon laka, wato ita ce majalisar su da yake zama. Sauran jawaban kuma shine na fassara maka. Wannan shine mafi muhimmanci, don haka ka saurari ka ji. Ka zama gizo-gizo, ka saki yana wajen tabbatar da ɗaukar kangon na nufin za ka yi hakin na akawun ɗinsa na kuɗi ta hanyar yanar gizo.
Ai wannan motar da kace a kawo, wannan faran. Naga tana da issue ne. Shi yasa na ce a canza mota a kawo ash. Saboda ash za ta fi ta quality da wannan ɗin.
Ok. To, dama yana ce musu su zo man da ash ɗin.
Hello mutumin. Gana a layin na ƙarasu. Baka nan? Ha, wani irin renin wayo ne?
Shi ya cika gaddamar sai shi yasa ban mar magana ba, amma ni ma na fi son ash. Alaikum assalam. Masha Allah. Alhamdulillah. An wuni lafiya? Masha Allah.
Wallahi na yi waya da wani mutumi na ne, sai ya gaya mun baya na ya ce in jira shi, sai na ce to da na hango ku, sai na ce to bari in zo in same ku ko zan iya zama da ku kafin da ya ƙara su.
Ok, ba damuwa. A ɗauko mar kujera ciki.
A karka damu.
A karka samu damuwa, samu.
Na gode.
Have your seat.
Masha Allah. Ya Allah. Alhaji, ya aiki?
An wuni lafiya? Alhamdulillah. Masha Allah. Barakallah.
Masha Allah. Na gode sosai.
Ba damuwa.
Allah bai. Kana koma wurin ka ko?
Eh, gaskiya.
Na gode sosai. Masha Allah.
To yanzu kana ganin ya za a yi?
Alhaji, yanzu za a kira shi ya kawo wancan motar ne ko kuma wannan ash ne za a kawo?
Eh, a kawo ash ɗin tunda faran tana da matsala.
Ita faran abanta kenan.
Eh, amma ka sun gaya ma matsalar farar?
Ba su gaya min matsalar ta ba gaskiya.
To, ka je ka bincika a gaya ma matsalar farar, in ya so sai a zo da ash ɗin.
Ok, to ba damuwa.
Eh, ba damuwa.
Insha Allah.
Na gode sosai.
Shanyarka ta daɗe da bushewa, ya kamata ka kwashe, don da alama hadarin ba mai yanayin iska da cida ba ne, ruwa kawai zai zubda.
Shanya kuma? Ai ni ban yi wata shanya ba. Ogan ɓoye kenan. Tafiya a cikin duhu babu fitila ganganci. Ka ce shanya ma ba ni na yi ba, yi min akai. Lallai dole in bi in kwashe.
Ɓoye kenan. Mu muke da kai, amma tsoronka muke ji. Na gane karatun.
Haya, madamfari bai ga garin zama ba.
Ya fama da jama'a?
Alhamdulillah.
Masha Allah ya Allah ya ci gaba da rufa mana asiri.
Allah, masha Allah, mun gode Allah. Amma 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 amma.
Ya kuma wannan abubuwa da ake fama da su na rayuwa?
Wallahi tallahi sai dai addu'a.
Allah ya rufa mana asiri.
Amma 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 amma. Masha Allah.
Mutumin. Gaskiya inuwan nan naku ya mun daɗi. Yes! Bari ma in kira shi kawai. Mutumina, bari in gaya ma wani abu. Abin nan ba ma 24 hours ba ne. Awa 17, 18, 18 zuwa 17. 15,000 na safe yanzu ya zama 30,000. Ina ga a'a. Kai ma? To kaga mu alhamdulillah harka ta buɗe. Mu da talauci mun yi hannun riga. Ai wannan ba abin zama ba ne. To ni yanzu ma next 100,000 zan sa Alhaji. In cire 200,000. A 24 hours fa. Kaga yanzu daga gida kawai sai dai in sa in cire Alhaji. A ba maganan kuma wani yawo yanzu ai. Na gida zaka dinga cire ruwan kuɗi Alhaji. To me zai dame ni? 100 zan sa kawai in cire 200. Wallahi kuwa ina gaya ma. Shikenan dai zan jira ka a wurin sai ka zo. Ok, sai ka zo, ba matsala. Ba matsala. Sai ka zo.
Oga, wannan wani kalan kasuwanci ne haka mai riba?
Sai nake jin abin kamar a mafarki. Duk da cewa na fara yin sabo da kai, amma daga jiya sai na ji da kai kaɗai nake son in rayu.
Wai kin san sun ce matan mutum kabarinsa? Shi sake ga mu ya zo miki haka. Kin san shi aure ba tsara shi ake yi ba. Misalin haihuwa da mutuwa.
Tun yanzu ka fara mai da kanka kamar wani ango, shi yasa ka cancare haka?
To ai kin san ba a jira, ko babu komai so abu ya kasance ganin cikin kamala. Ko din ya bani aurenki kai tsaye babu jika ka dawo. A zancen ki haka domin yau tafiya bace kuma neman aure ya zo yanzu kin san me shiga ki ce ma Abba ga ankon ki na ya zo.
Haya, madamfari bai ga garin zama ba.
Amma tsarin nan fa ya burge ni.
Allah ya Alhaji.
Eh, zan gwada sa'a ta investing ɗin kamar na 2 million maga ya sa ta mu take ko me kace?
Alhaji, ni dai gaskiya ba da yawuna ba.
To.
Saboda wa'annan mutanen sai sun fahimci lokacin da kuka sa kuɗin ku sannan za su gudu.
Okay. Ka ji dai abin da ya ce, kai mai viewing ɗinka.
Ya Alhaji, wannan harka abu ne mai kyau fa. Saboda ina yi, abokina yana yi, kuma yanzu ma ina ƙoƙarin in saka wasu a cikin harka.
To.
To abu ne mai kyau wannan ya Alhaji.
Ba damuwa, amma da me da me suke buƙata?
Kawai account details, sai Gmail ɗinka ko Google account ɗin kana da shi, sai national ID, shi kenan abin da muke buƙata kenan.
Okay. Okay. To shikenan, ba damuwa, ga wayata.
Okay.
Fara samun magani.
Okay.
Masu damfarar wayoyi, masu damfarar mashina, masu damfarar
Wanne zan fara gaya ma?
Bank details ɗinka da BVN.
Okay. 22 004 16. Sai me kuma?
Sai Gmail ɗinka.
Gmail ko? Yahuza 89.gmail 89.
Tun na ji maganganunka kuma na gamsu da su.
Wani lokaci za ka ɗauka ka gabatar min da iyayenka?
Haka ne Abba, ko da ni ma mutum ne mai sabgogi da yawa. Ba ni Dubai, ba ni China saboda harkokinmu. Amma insha Allah a wannan satin ma za su iya zuwa.
Haka ne, ka san mu ma ba gaggawa muke ba. Dole su ma a ba su lokaci domin su yi shiri saboda ka gabatar da su.
Haka ne Abba, amma duk da haka insha Allah a yau ɗin nan zan fara magana a gida.
Yanzu dai mun gama wancan maganan, yanzu back to business. Ka san ni ma ɗan kasuwa ne.
Na saba labari a wajenta.
Ni ma ka san ɗan kasuwa ne. Ina harkan import and export. Ina siyan kaya daga can, ina kuma ɗaukan kayanmu na nan in tura shi zuwa can. Sai na ji kuma ka shigo da wata sabga, kuma na ga akwai ci gaba a cikinta.
Haka ne Abba, amma wace a ciki?
Cewa da kai siyayya a kasuwannin duniya kamar irin su China da Dubai. Cibiyar ku tana gudanar da wannan kasuwancin ta yanar gizo. Ta ma ɗan kasuwa order, sannan ta biya da file, sannan kuma ya samu farashi mai rahusa. Shine nake so ka ƙara min bayani.
Kamar yadda kika faɗi, Dila za ta kai mu gaban babbar giwar domin ta kai mu, domin hamin nasarar kai ta ƙasa. Yanzu abin da ya rage mu fara zaftaran naman kawai.
Kai, na za ta samu 500,000 na. Kai, na lillahi, sun ƙara cire mu fa. Kai, inna lillahi. Wayyo, sun ƙara cire mun kuɗi ba. Lafiya ne? Ha, su waye wannan? Ha, su wa suke cire mun kuɗi? Ha, inna lillahi wa raji'un. Sun ƙara cirewa. Wallahi sun ƙara cirewa. Wayyo, sun gama jin kuɗin ai. Inna lillahi. Sun kasa ni wallahi. Kai, ha, sai ka cire mun kuɗi. Wayyo Allah na, na shiga uku.
Ah, ango ka yi mantuwa.
Ah, mantuwa me kuma na yi?
Ka manta, ka ce in karɓo wayoyin ƙawayena, za ka yi musu rijista?
Gaskiya ne kuma yarinya mai kaifin basira. Gaskiya ne. To, kula min da kanki sai an jima.
Na gode.
Yawa.
Kai, da gaske ne fa, sun cire min kuɗi. Subhanallah, la ilaha illallah.
Daddy, in cire lafiya.
Kai, kai, wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma! Umma! Inna lillahi wa Umma! Umma!
Ni wannan lamarin na Alhaji ɗaure min kai yake wallahi. Amma ke bai ce miki komai ba kafin ya fita?
Bai ce min komai ba, Umma. Ko da na yi mai magana, harara ta yi ya daka min tsawa har sai da na tsorata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shiga cikin lamarin wannan bawa Allah a inda yake.
Babu kwanciyar hankali, babu nutsuwa, babu nutsuwa a zuciya. Masu damfarar wayoyi, masu damfarar mashina, masu damfarar komai rayuwa.
Alhaji, wannan shine statement of account ka gaba ɗaya. Da ma printing out. Ya cire kuɗi mabambantan lokaci. Ya cire kuɗi ƙarfe 8:30, Alhaji. Ya cire ƙarfe 10. Ya cire har ƙarfe 11 dare ya cire kuɗi. Guduwa za ka gani. 12 nan ma ya cire kuɗi, Alhaji. Amma kuɗin da ya cire last shine ƙarfe 1 dare.
Wannan yaron ya cuce ni. Ya zalunci rayuwana. Ya mai da ni zero. Ga maƙiya sun cika gari. Kowa zai min dariya. La ilaha illallah, yanzu ya zan yi?
Sai haƙuri, Alhaji, mun yi ƙoƙarin bibiyan yaron, amma da yake mutum ne mai basira ya toshe ko'ina wallahi.
Yaron ya cuci rayuwana. Yanzu ya zan yi da Allah? Wani taimako za ka bani ba a kan bisa?
To Alhaji, wani hanzari ba gudu ba. Yanzu kai ƙoƙari kai police report.
Kana ga hakan zai amfani?
Insha Allah.
Kai.
Alhaji, na barka lafiya.
Na gode.
Kiyaye na gaba.
Ya cutar da rayuwa. Wannan mutum ya cuce ni, ya zalunci rayuwana. La ilaha illallah. Yanzu ni da takarda aka banni. Kai, amma wannan mutum ya cuci rayuwana. Kai, la ilaha illallah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ali yana ciki ne? Na Allah mu magana da shi. Ali, watan da safe ina kaje nake neman ka? Ina kaje?
Ina cikin gida.
Eh?
Ina cikin gida.
Akwai matsala.
Me matsala?
Akwai matsala. Jiya da daddare duk kuɗaɗe na cikin account ɗina gaba ɗaya an ɗibe.
Kuɗaɗen ka ke cikin account?
Gaba ɗaya.
To amma wa kake tunanin yi ma wannan aiki?
Ali, wani irin maganan banza ne haka? Ya za a yi sani? Ni dai kawai abin da na sani kawai kuɗaɗen banki na gaba ɗaya an kwashe. Kuma ina tunanin na san aikin 'yan damfara ne wannan.
To amma 'yan damfara za su shiga cikin account asusun ajiyanka ba tare da sun san wani details naka ba su yi ma damfara?
Yanzu kana tunanin da sa hannun banki na kenan a cikin wannan abu? In dai haka ne, za mu je bankin tashi hankalin kowa har da manaja wallahi.
Matsala ta da kai Alhaji, wani lokaci kai mahaukaci ne baka tunani. Yanzu har ka manta wannan wanda ya zo jiya ya sami mu muna zaune, baka san shi ba ban san shi ba, ka ɗauki sirrin account ɗinka duka ka bashi, ya yi ma ƙaryar investment wani platform, to wannan makareci ne, shi ne ya damfare ka.
Oh, no, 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 no! Wayo! Na shiga uku. Kai.
Kwanciyar hankali, babu nutsuwa, babu nutsuwa a zuciya.
Sannu da zuwa, Alhaji.
Sannu da zuwa, Daddy.
Alhaji, wai me ke faruwa ne?
Duk ka bi ka ruɗa kanka. Kuma mu ma ka ruɗa mu fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati.
Amin ya Allah.
Wa karifni min khairi minha ya Allah. Yanzu haka maganar da nake faɗa muku, asusun banki na gaba ɗaya ba ko naira a ciki.
Ya salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka shiga lamarin mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salam.
Na rasa ta yaya ma na haɗu da irin wayannan mazambatan. Kai, la ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Lafiya kalau, sannunku.
Nabila, wajen ki muka zo. Ku ce ba zan samu daman yin magana da ku ba.
Dama ba wani abu ne ba, mun zo magana akan wayoyinmu ne da kika
Ok, bari in kira shi. Wayan shi baya tafiya. Hello, Hibbat.
Ba suna na Hibbat ba. Ke ce na zo ma da wannan sunan. Abin da muke nema mun riga mun samu a hannun ke da mahaifinki. Na kira ne dama in gaya miki. Layin nan ki daina kiran shi don ba za ki taɓa samu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda abin da muke nema mun riga mun gama samu. Ke da mahaifinki. Dama na kira ne in gaya miki a sha zaman tagumi lafiya.
Wasa farin girki.
Ke, me ya faru ke kuma lafiya?
Umma, ba lafiya ba. Nazir mugu ne, Nazir azzalimi ne, Nazir ɗan damfara ne Umma. Shi ya damfare ni, shi ya damfara ƙawayena, kuma ina kyautata zaton cewa Umma shi ya damfara Abba.
Nazir?
What? Nazir?
A Nabila, ga wayoyinmu. Amma dai kin tabbatar da cewa wannan mutum da ya ce mu ba da wayoyinmu ya mana rijista. Kin dai yarda da shi ko?
Haba ƙawata. Ba wata matsala. Don maganar da nake muku shine babba a ofis ɗin. Bayan nan maganar aure ke tsakanina da shi. Kin ga ko ba wata matsala.
Kawata, kin san halin rayuwa. Mun zauna mun yi magana ne a gida, muka ce bari mu fara confirming tukunna.
Kar ku damu, ba ku da matsala insha Allah.
Muna da manya-manyan kasuwanni ta Pi wanda za mu karisa da su. Za mu saya maka Pi da farashi mai sauƙi a kasuwar Pi ta Afirka. Sannan mu yi amfani da shi mu siya maka kaya masu tarin yawa a kasuwannin duniya ta ƙasar China da Dubai. Ka kawo su gida Najeriya ka ci riba da ta ninka uwar kuɗinka.
To yanzu ya za a yi a shiga da ni a cikin wannan kasuwancin naku?
Abba, wani abu ne mai sauƙi. A nan ma zama komai da wayarka a gama ma a nan wajen. Kawai bayanan Gmail ɗinka nake buƙata da na account ɗinka.
To me muke jira? Makani kawai. Ai yanzu mun riga mun zama ɗaya. Ai mu harkar kasuwanci shi muke so, ga wayana. Irin ku surukan na ai ku muke so. Surukin da zai kawo maka karuwa? Nazir shege ne. Nazir ya cuce ni. Ya kassara ni. Kai! Ina! Ba zai yiwu ba! Inna lillahi. Kai!
Madamfari bai ga garin zama ba.
Allah.
Fari bai ga garin zama ba. Madamfari bai ga garin zama ba.
Sadaka ga almajiri mafi nakasa a keɓance, ba don ganin ido ba, sai don ladar sadakar.
A bani na girman Allah, a bani na girman Annabi. Wa zai ban dan girman Allah? A taimaka min sadaka fi sabilillahi. Wa zai ban dan girman Allah?
Zan baka sadaka ne domin Allah, ba domin ganin ido ba.
Madamfari bai ga garin zama ba.
Sako daga ogan ɓoye. Ba zai yi wuce kwaikwayon carkinsa da ɓarin bakan akunka su yi shawagi a cikin tauraron ɗan adam ba. Hakan zai karkato da hankalin maharban jeji. Ka yi wa tafiyanka ado da waiwaye, domin da alamar wani sawun a bayanka.
Kai ba nutsuwa, madamfari bai ga garin zama ba. Haya, madamfari bai ga garin zama ba. Zuciya.
Wayansu kuɗi da nake jira ne da sun sauka, ni ma zan sauke miki.
Ka tabbatar ka je gida, ka wuce kawai. Ka ga ka zan gona kun ƙwace. Ma ka wuce.
Wayalla wayata. Wayalla wayata. Wayalla wayata.
In dai ba za ka damu ba, ka bani wayanka, sai in je in sanyo ma nan ban sai in kawo ma.
Yanzu nan na gama magana na fara jin alert yana sauka, zuwa an jima da daddare za ki ji ke ma naki.
Ka gan mu nan haka muke zikau tsiran kabo, ba mai ba yaji.
Ina so na gansu.
Sawun namu ne ko sawun nasu ne?
Namu ne.
Kamfanin K Doka Production sun shirya tsab domin ci gaba da kawo muku katon shirin su mai suna Damfara Sabon Salo.
Yaro ne ƙarami, akwai kuɗi a hannunsa.
Wow.
Domin an mutu an ban mai.
Masha Allah, yaro abokan manya.
A hanya ma yanzu na zo turo miki account ɗina ni a sako min.
Yanzu na yaya ya ce min ka bashi har ₦500,000 kuma?
Yanzu dai sai da ya gaya miki abin da muka yi.
Ta yaya suka shirya damfararsa, ta yaya shirya damfararsa, ta yaya suke turka-turka domin ganin cewar sun kwaci kuɗi ko kuma sun damfari kowa ta iwon irin salo?
Kai kana da account?
Ina da account.
A tusa mana.
So abin da nake ganin yadda darajar wannan gida zai yi, ₦1,300,000 zan biya wannan gida.
Da riban gaskiya yana da tsoka sosai, zai kai kaman 800,000.
Duk inda kuɗi yake sai na nemo shi.
Damfara Sabon Salo, birni da ƙauye, lungu da saƙo, a nan suke aiwatar damfarar tasu. Ko ina suna sa kafa su domin ganin sun yi damfarar tasu. Ina ne inda damfara bata kai su ba, kuma ina ne inda za ta kai su? Tabbas idan ka ɗaura doki linzamin doki jaki ba lallai ya kai ka inda kake so ba, domin kuwa linzamin doki ba daidai yake da linzamin jaki ba. Ina ruwan biri da gada, haka zalika ina ruwan gadar da birin. Damfara Sabon Salo.
Ina kuma soyayya ta kenan? Na takardun aiki na, na takardun gidajenmu.
Kai civilian, you are very stupid.
Ba ni da kuɗin da zan sayi wannan gida.
Production Manager Abdullahi Abbas, Producer Anas K. Doka, Executive Producer Dokar Arewa TV, Story and Screenplay and directed by
Usman Afala sai haƙuri.
Yallaɓai, baka fahimce ni ba, ana rigima ni na sai gidan nan, ƙarya ne. Wannan gidan gidanmu ne, gidanmu ne.
Kamar ya za kana mun gadama da gidan baba.
In an yi sallah tsina mu, ni na sai gidan nan.
Damfara Sabon Salo. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗin mai suna Dokar Arewa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai ci gaba da zuwa muku. Damfara Sabon Salo.